الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكلمة الإخلاص، والحمد لله أن أرانا هذا اليوم، يوم اختتام تفسير لرمضان لهذا العام الهجري، عام 1445. فالحمد لله أولا وآخرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan godiya ga Ubangiji Jalla wa'ala, muna gode masa akan ni'imominsa da yi mana da ba su da iyaka. Muna gode masa mun soma wanga watan azumi lafiya. Yau a cikin ikon Allah mun kai 27. Mun gode masa ya sa mu a cikin rayayyu har zuwa wanga rana. Mun gode masa ya ba mu iko mun yi azumi har zuwa wanga rana. Muna kara gode ma Allah, kuma muna addu'a Allah jalla wa'ala ya sa mu gama lafiya. Muna neman tsira da aminci tabbata a bisa ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna addu'a yau da kullum Allah ya sa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jagorance mu zuwa gidan aljanna. Jiya a cikin tafsirinmu mun tsaya inda Ubangiji Jalla wa'ala ya nuna mana irin ƙarfin imanin mu'minai bayan cewa rauni ya same su a cikin yakin Uhud. Bayan wannan sai aka kuma kira su kuma kan yaki kuma bayan Uhud gaba ɗaya da wasu kwanaki. Sai kahurai na gani saboda abin da ya same su daga Uhud ba za su iya su yi yaki saboda Allah ba. Munafukai kuma suka shiga ciki suna ba da tsoro cewa waɗanda mutanen ga suna da yawa, suna da tsanani, yaki da su ba kare lafiya. Allah jalla wa'ala ya ba mu labari duk abin da munafukan sun kai bai ba su tsoro ba. Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Wa'anga mutane mu'minai da wasu mutane munafukai suka ce musu wa'annan mutanen makiyan nan sun tattaru sosai, shi yasa ya kamata ku ji tsoron su. Fazadahum imani. Maimakon su ji tsoro, wanga ba da tsoron shi ya kara masu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce Allah ya ishe mu, tunda Allah na tare da mu, wannan kawai ya ishe mu cewa waɗanda mutane ba su ba mu tsoro. Kuma madalla da madogara shine Ubangiji Jalla wa'ala. Ubangiji yace da suka yi wanga imani, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai sun ka kare da ni'ima na Allah da fifiko, domin sun samu nasara karshe. Kuma lam yamsasum su, wani cuta bai same su ba, ba kashe su cikin wannan ba, ba ji musu ciwo ba. Wattaba'u ridwan Allah, sun kabi yaddan Allah, abinda Allah ke so daga gare su.
Wallahu dhu fadlin azim. Allah kuwa ma'abocin fifiko ne mai girma. Wurin ne jiya mun ka saya, yau za mu soma daga aya ta 175. Me Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Hasbuk. Gabanin mu shiga cikin tafsirin wayannan ayoyi, za mu yi ƙoƙari yadda muka saba mu ma mu karanta mu samu ladansa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Ubangiji Jalla wa'ala bayan ya nuna mana irin ƙarfin imani waɗanda sahabai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da an ka ba su tsoro, sai ba da tsoron nan bai yi amfani ba domin abin ya kara musu imani ne. Allah Jalla wa'ala ya ce wannan tsoron nan yana fitowa ne daga wani ɓangare. Wane ne ke zuwa da wannan tsoron? Shine shaitani da mabiyan shaitani. Allah ya ce innama zalikum shaitan. Allah ya ce wannan ba da tsoron nan shaitani ne ke zuwa da shi. Shaitan ke zuwa da ba da tsoron zuwa ga mu'minai domin a ji tsoron kahurai masu bautan shaitani. Shi yasa kowane mai bautan shaitan abin da yake iya mutane masu bautan shaitan kamansa da shi, shi ne ya ta ba su tsoro. Ba ka ganin mai bautan turu in ya gan har wa yau ba tsoron shi, shi ya je nemi katantawa ya fude, ya nemo wani ƙarfe ya sa mai igiya, ya nemo wasu abubuwa ya sasa. In har wa baka ji tsoro ba, ya samu gashin ya suna shi tolo-tolo ya soka kan wani abu, ya ɗauko wani jini ya zuba kai. Dukan nan yana neman a ji tsoron shi.
Domin ba wani akida wuri, shi yasa sai ya yi wani kwaskwarima ya ba mutane tsoro da shi. Allah ya ce wannan al'amarin ba da tsoron nan daga shaitani ne, amma ba kowace shaitan zai yi wannan ba da tsoron ba. Yukhawwifu awliya'a, yana ba waɗanda suke yi masa biyayya ne tsoro. Shaitan ya yi ba masu yi masa biyayya ne tsoro kawai. Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni, kada ku ji tsoron su, ku mu'minai, kada ku ji tsoron su, kada ku ji tsoron su. Wa khafuni, ku ji tsoron ni Allah, in ji Ubangiji. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoron ni Allah, in kuntum mu'minin, in dai lalle kun kasance mu'minai, kun ce kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani mabiyin shaitan kaka ji tsoro shi sam, domin ya yi kadan a ce mabiyin Allah ya ji tsoron shi, sai dai ya ba mabiyin shaitani kuma kamansa tsoro. Yukhawwifu awliya'a, sai dai ya tsoratar da mabiyin shaitan kamansa. Amma mabiyin Allah mai tsoron Allah, a'a, shaitan bai ba shi tsoro. Kusa Allah ce fala takhafuhu, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoron ni Allah, in kuntum mu'minin, in dai lalle kun kasance ku mu'minai. Wanda ya yi imani da Allah bai tsoron wani shi dai Allah. Wanda ya yi imani da Allah, gaban shi da bayan shi, dama da hagu, bisa da kasa, Allah ne. Kuma Allah ya ishe sa cewa zai yi mai kariya daga kowane irin cuta da wani ke so ya yi masa. Ina tunawa lokacin da muke zuwa makaranta daga cikin Madina a wurin malaminmu Malam Abdallah. Lokacin gabanin babban malaminmu Sheikh Hamis ya zo zango nan kenan. Nan ga muke tashi mu je cikin Madina can wurin Malam Abdallah makaranta. Lokacin in ka wuce Zongo Junction gaba ɗaya, hannun hagunka akwai wani mai turu, gidan shi na wurin nan. Da sassafe sai ka gan inda ga titin da ke shiga cikin Madina, akwai wani kankanin hanya haka na daji yana shiga ta wurin gidansa. Sai ka gan an ja daka sakwara da kifi da menene kai da mai menene sha zuwa aje wurin nan, hanyar da ke zuwa gidan shi nan. Muna da wani yaro yana da taurin kai sosai. Lokacin mu yaran daga muna tsoro. Ya ce wai me? Wai sai ce he wanga abinci mai tuci kai da kuma shi bai kowa. Da sassafe Allah mun fita za mu makaranta, ya ga an je sakwara mai lafiya, ya ce to fusku jira, ya zauna wurin ya ci sakwara shi da kyau, ya kama hanyar wuce. Yaran masu turu suka kula suka gano ce yaran ganga ba su tsoron komi. Shi ci sakwara ne kama hanyar tafi. Yaran ga ba su tsoron komi. To ya ji tsoron wa? Ba ka samu dama har ka daka sakwara ka zo ka je wuri ba. To shi ya ci sakwara ya wuce kuma lafiyar shi lau. Mai imani da Allah bai tsoron shaitan, amma shaitan na ba mabiyansa ne tsoro. Allah ya ce la takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoron ni Allah, in kuntum mu'minin, in dai lalle kun kasance ku mu'minai. Bayan haka Allah jalla wa ala na zance da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so al'ummarsa sosai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya so mu sosai. Wannan ya kawo Allah ya soko da aya ma kan wannan ƙarshen suratul Tauba.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakikan manzo ya zo muku daga kawunanku ne. Azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai zama muku abin wahala duka yana zama mai abin damuwa. Bai son ya ga ku kuna cikin wani wahala. Harisun alaikum. Kullum yana tsananin kwadai cewa ya ga ku kuna kan hanyar Allah, kan abin da ke da kyau. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke da wannan tsananin kwadai a kan ku, kamar ya gan ku kullum kuna cikin hutu, kuna cikin hanyar Allah, kuna yin abin da Allah ke so. Allah ya ce, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ma mu'minai dai, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai yawan tausayi ne, kuma mai yawan jin kai ne. Ma mu'minai mai yawan tausayi ne, mai yawan jin kai ne. Kowane abu yana tunanin yaya mu'mini zai same shi da sauki. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tare da mu. Shi yasa ma da yake Allah ya doke sa zuwa ga Mi'raji, an ka bashi sallah guda guda 50, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo mana da shi, ya zo ya iske Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce, ina za ka? Ya ce, za ni wurin al'umma na. Menene Ubangijinka ya ba su? Ya ce, ya ba su sallah 50 kowane rana. Annabi Musa ya ce, mutanenka ba su iyawa, koma ka je ka roki kaman a rage. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuma koma, domin yana tausayin mu, yana jin kanmu. Ya je roki Allah, Allah a rage sallan nan, abin ya yi yawa, mutane na ba su iyawa. Allah ya rage. Ya kuma komo, da yake wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, nawa aka rage? Ya ce an rage biyar ciki. Ya ce ba rage ba tukunna ne, koma, mutane ka ba su iyawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuma koma, ya je kuka zuwa ga Allah, Allah ka rage musu, ba su iyawa. Haka nan ne ya saura yana komawa, ya zo ya koma, ya zo ya koma, bai gaji ba, domin yana tausayin mu. Har sallolin suka zo suka kai biyar. Da abin ya kai biyar, wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, biyarin ga dai na te da shi in kai ma mutane na. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ba mu labari, Ubangiji Jalla wa Ala ya yi maganansa, ya ce, innaha khamsatun wa innaha khamsun. Sallan nan da na baka biyar ne, amma in an yi su na ba da lada kamar an yi sallah har 50 kowane rana. Don asali 50 ne, an yi ragowa ragowa ne har ya kai biyar. Yanzu suna nan biyar, amma wanda duka yi biyar nan Allah zai ba shi lada kamar ya yi sallah 50 kowane rana. Me ya kawo aka rage har zuwa biyar? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai son al'ummansa ne, kuma yana son mu da sauki, bai son mu da wahala. Haka kuma yake son mu da imani, don mu samu shiga aljanna, bai son mu da abin da zai kai mu wuta. Shi yasa in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira mutane zuwa ga musulunci, she ba su karbi ba, she ya damu, ya yi bakin ciki, domin yana neman ya fidda su daga duhu ne zuwa haske. In ba su karbi ba, she Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya damu, yani, ya yi bakin ciki. Allah na gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Wa'anda suke sauri-sauri shiga cikin kafirci, ana jan su zuwa ga maganan Allah suna kiyawa suna shiga cikin kafirci, kada al'amarin su ya sa ka bakin ciki, kana damuwa da su kwarai. Kada al'amarin su ya sa ka bakin ciki, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ba kowa Allah ya kaddara zai karbi musulunci ba. Ba kowa Allah ya kaddara zai karbi musulunci ba. Wani ma an haife shi cikin musulunci nan ne, amma ya kafurta.
Wani a ba haife shi cikin ba, amma an kira shi zuwa ga Allah ya ji kuma ya zo ya zama musulmi. A samu wani ba musulmi ba haife shi musulmi ba, a kira shi kuma zuwa ga musulunci kuma bai karba. Shi yasa kada ka fiye bakin ciki wai domin ka kira mutane zuwa ga shiriya ba su karbi shiriyan ba. Allah ya ce su waɗanda suke kin zuwa ga shiriya suna sauri-sauri kowane lokaci suna bin kawurcin nan, innahum lan yadurrullaha shay'a, kasancewansu sun koma cikin kawurci bai cutar da Allah ta kowane hanya, bai rage ma Allah komai ba. Kasancewansu suna cikin kawurci bai rage ma Allah komai ba. Ubangiji Jalla wa'ala ya ce, yuridu Allahu Allah yaj'al lahum hazzan fil akhirah. Allah dai na son kada su samu wani rabo lahira ne, shi yasa Allah ya bar ana kira su ba su karba. To maraba da sarki, sanda zuwa. Ina sarki zai zauna? Kana. Sarki, sanda zuwa. Allah jalla wala na bada labari yace kawurai nan da ake kira su zuwa ga musulunci suna kiyawa, yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah na son kada su samu wani rabo lahira ne, shi yasa ne ake kira su zuwa ga musulunci suna kiyawa. Ba su da rabo lahira ne, abin da yasa kenan. Walahum azabun azim. Allah yake kuma suna da azaba mai girma a kiyama. Allah jalla wala ya kiyaye. Ubangiji jalla wala ya ce innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman. Lalle kaga wa'anda sun ka doki imaninsu suka sayar da shi kawurci, sun doki imaninsu sun sayar da shi kawurci, maimakon ya doki imani ya nemi da shi aljanna. Shi dama an haife shi musulmi ne, amma saboda wani abin duniya ya bar musulunci ya je ya kama kafurci. Saboda wani kudi ya bar musulunci ya shiga kafurci. Saboda wani matsayi ya bar musulunci ya shiga kafurci. Allah ya ce lan yadurrullaha shay'a. Yin su wannan bai rage ma Allah, ba su cuci Allah cikin koyi huska ba sam, bai rage ma Allah komai ba. Walahum azabun alim. Allah ya ce suna da azaba mai zafi. An wa sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Allah jalla wala har wa yau yana ba mu labari kan wanda duka ya zabi kawurci akan imani, in ma domin son zuciyansa, ko domin son wani matsayi, ko domin son wani kudi, ko domin son wata mace, ko domin son wani namiji. Don waɗanda duka suna zama sababi wasu su bar musulunci su bi kafurci. Wani na iya bar musulunci saboda yana neman wani matsayi, wani na barin musulunci don yana neman wani kudi, wani na barin musulunci domin ya samu wata mace, ya bi ta ko ina ne, kowane mutane ya bi. Wani na barin musulunci ita mace ce domin ta samu namiji, ko menene ne namiji ya sa ta shiga. Allah ya ce wanda ya yi irin haka bai cuci Allah da komai ba, domin in kai musulunci ka yi makanka, in ba ka yi ba makanka. Lan yadurrullaha shay'a, ba su cuci Allah da komai ba. Allah bai rasa komai a cikin rashin musuluncinsu ba. In ke ba ka yi musulunci ba, mai Allah ya rasa? Rafani na Malam Rufai, Allah ya sa ya huta, shi ke maganar shi.
Wai mutum ne ka te kasuwan Techiman, she ka je ka sayi masara kotoku guda. Wai da ka aza masaran kana zuwa da shi gida, ashe masaran wani rami ya zo cikin jikin kotokun. She kwayan masara guda ya fita cikin kotokun ya faɗi. Ke ka yi wani asara ne? Ka lura da shi wannan ƙwaya gudan nan ma. Za ka da kai kana aza da kotokunka, wani ƙwaya guda in ya faɗi ya faɗi mana, ina ruwanka da shi? Sai ka wuce ka bar shi. Allah na da bayi miliyoyi masu mai bauta. Yana da mala'iku yawansu ya fi mutane. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba su sabon Allah. Kullum suna aikata abin da Allah ke so ne, suna bauta ne dare da rana. Akwai mala'ikan da tun da ranar da Allah ya halicce sa ya yi ruku'i, yana cikin ruku'i kuma bai tashiwa cikin ruku'i har ranar tashi alkiyama. Akwai mala'ikan da tun ran da Allah ya halicce sa ya yi sujada, yana cikin sujadan nan yana yi ma Allah yani bauta, bai tashiwa daga sujadan nan har ranar tashi alkiyama. Akwai mala'ikan da tun ranar da Allah ya halicce sa yana tsaye yana Allah ma bauta, bai barin wannan tsayuwar nan har ranar tashi alkiyama. Wadangan ga duka suna nan. She kana tsammani in ke ka bar bautan Allah ka rage ma Allah wani abu? Ba ka rage ma Allah komai ba. In ka yi ma kanka, in ba ka yi ba ma kanka. Bayan haka ne Allah ya ce mana,
ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce waɗanda ke wannan hali ya doki imani, maimakon ya riƙa imani, ya doki imani ya ce shi kafirci. Allah ya ce lahum azabun alim, suna da azaba mai zafi. Suna da azaba mai zafi. Allah jalla wa ala ya kiyaye mu da irin wannan azaba. Me Allah ya ce?
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Tsaya wurin. Gabanin mu shiga a cikin tafsirin wayan ga ayoyi kuma za mu yi ƙoƙarin karantawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Allah jalla wa ala yana son mu kuma kara fahimta da kyau yadda Allah ya yi duniyarsa da abin da ke tafiya kai. Allah na gaya mana ya ce, "Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim." Allah ya ce, waɗanda suka kafurta, kasu sammani kaman jinkirtawa da muka yi musu ba azaba, jin daɗi suke yi, kuma su kahurai ne, in ana neman lafiya ne suna da lafiya.
Ana neman kuɗi ne, suna da kuɗi. Ana neman menene ne, suna da shi. Wannan abin nan kasu sammani kaman khairun li anfusihim, kaman wani abin alkhairi ne ma kawunansu. Mutumin da bai yarda da Allah ba, bai yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, sai kuma Allah ya sa yana jin daɗi cikin komai. Yana neman kuɗi ne, Allah ya bashi. Yana neman matsayi ne, Allah ya bashi. Yana neman lafiya ne, Allah ya bashi. Yana neman komai ne, Allah ya bashi. Allah ya ce irin wannan yanda muka ba su nan, kasu sammani wannan nan wani alkhairi ne ma kawunansu. Innama numli lahum liyazdadu ithman. Allah ya ce mun ba su wannan dama ne domin su kuma kara laifi. Allah ya kiyaye. Wai mun ba su wannan ne don su kuma kara laifi. Domin mutum na laifi amma kullum ya samu kuɗi, yana laifi matsayin ya samu, yana laifi abin da yake buƙata ya samu, ya kuma bar laifin ne? Bai bari. Ya ce ma kamar daɗin kanshi ne. Eh, ya ga kamar ma abin da yake yi na ma correct, don da ba correct ba ya kamace Allah ya bari ya yi asara. Shi bai yi asara ba. Abin da yake so yana samu, kuma yana cikin laifi. Ya ki bin Allah, komai kuma yana samu. Allah ce kada mai shi ya tsammani wani abin alkhairi ne ma kansa. Amma innama numli lahum liyazdadu ithman. Allah ya ce mun ba su wannan igiya ne domin su kuma kara yi ma Allah laifi. Walahum azabun muhin. Karshe suna da azaba na walakanci. Allah ya kiyaye. Allah na son yanzu ya gaya ma mu'minai yadda shi Allah ke al'amarinsa. In sun te yaƙin Uhud, sai aka samu rinjaya a kan su mu'minai, an ka kashe su wurin mutane 70, aka jima mutane da yawa ciwo, kasu sammani kamar Allah ya bar su. A'a. Allah ya ce, "Ma kana Allahu liyazara al-mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib." Allah bai kasance zai bar mu'minai suna kan abin da suke ciki ba wani jarabta ba. A'a, Allah bai yi wannan. Ya bar ku abin da kuke cikin komai perfect, ba jarabta. Allah wai bai yin haka ne. Ba cikin halin Allah kenan ba. Domin ka zama mumini, ya bar maka komai, kana son komai ka samu, ka je yaki kullum ka samu nasara, ka je nema kullum ka samu kuɗi, ka je kullum, wai domin ka zama mumini, shi ya yi maka haka. Allah ya ce, a'a, ba haka Allah jalla wa ala ke yi ba. Sai dai Allah ya kawo jarabta, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. In ya so Allah ya bambanta wane mai mummunan aiki, wane mai aikin kirki, wane mai tsoron Allah na gaskiya, wane munafiki, wane mai gaskiya a cikin biyayyan Allah, wane makaryaci a cikin biyayyansa na Allah. Allah wai bai bari ku haka, sai ya kawo muku jarabtawa domin ya bambanta tsakaninku, wane ne na gaskiya, wane ba na gaskiya ba. Kuma wanga abu in Allah ya kawo, sai Allah ya bari a gane musulmai na kirki da musulmai na munafinci, muminai na kirki, muminai na munafinci. Cikin jarabtan Allah ake gane wannan. Shi yasa Allah ya ce, "Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib." Allah kuwa ba zai bar ku duka ku gane abin da ke cikin gaibi ba ne. Don mu duka musulmai ne, mun zo masallaci, wane ne imanin shi na gaskiya bai wa mu mu gane, don wannan tsakanin mutum da Allah ne. Wane imanin shi na ƙarya bai wa mu mu gane, don mu duka mun zo masallaci, ko ba haka nan ba? To Allah kuwa ba yana son ya buɗe gaibi ya nuna ma kowa ba ne. Shi ya san wannan abin. In Allah na son a gane wani abu kadan ciki, sai kawo wani jarabtawa. Cikin jarabtawa zan, ashe wani da muke duban shi kullum yana bayan annabi ne, ashe bayan annabi. Da wurin za a gane. Su wane ne Allah ke kan buɗe wani abu na gaibi ya nuna musu? Allah ya ce, "Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha."
Amma Allah na zaba a cikin manzannansa wanda ya ga dama, shi ya nuna musu wani abin da ke boye. Kaga wani ga duk da sallan shi kyau kyau ga munafiki ne. Kaga wani ga duk da jallabiyan shi fari, zuciyar shi baki ne. Kaga wani ga duk da ma rigan shi banza banza, mutumin Allah ne. Waɗanda abubuwa duka Allah ya zabi wasu a cikin manzannansa, su ne Allah ke nuna musu wannan. Amma sauran mu duka ba mu ganewa, sai da wani abu ya faru, sai mutum kai ta mamaki. Ashe wani nan da muke ga kullum, ashe mai imani, ashe ba imani wurin wo. To jarabtan nan shi zai tono waɗannan abubuwa. Amma sanin gaibi wannan na wurin Allah ne. Sai dai wanda Allah jalla wa'ala ya nuna masa wani abu a cikin manzannai, mai shi ya gane kamar ashe ga abin da ke faruwa ma wani. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi za shi yaki. Sai wani sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai manzan Allah, abin da nake so shine in bi ka mu je zuwa wanga yakin ga, in shiga in yaki, in kashe a kashe ni saboda Allah. Da ya faɗi haka, manzan Allah ya ce, zo ka bi mu. Da aka kai cikin yaki, sai ga wanga sahabin ga yana nan yana yaki, yana shiga cikin kafurai, yana yaki, yana shiga cikin kafurai. Kowa na mamaki irin yaki da yake yi. Aka ce gaskiya mutumin da ya yi gaskiya. Ana cikin haka, ana cikin haka, shi aka sare shi. Sara da an ka sare shi ya yi sanani sosai. She wanga mutum bai yi hankuri ba, sai ya doki takobinsa shi da kansa ya aje kasa. She shi da kanshi ya tuma ya fadi kan takobin ya mutu. Inda ya yi haka fa, ba wanda ya gani. Sai dai wani sahabi guda kawai ya gan lokacin da abin ya faru haka. Sauran sahabai duka da suka ga wanga mutum ga takobi ya shige sa ta wurin kirjinsa har ya bulla baya, suka ce, wai ya yi dadin kai. Magana da ya faɗi wai zai zo yi yaki ma Allah, ya kashe a kashe shi, abin ya tabbata, ya samu aljanna, ya samu aljanna. Ana cikin wanga yabo har aka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin wannan yabo, sai manzon Allah ya shiru, sai ce finnar. Ya ce mutumin nan yana wuta. Wuta. Wani kuma ya zo, ya kai manzon Allah, samarin nan da ya ce wai zai bi ka ya yi yaki, ya kashe a kashe shi nan, Allah ya ba shi shahada, ya yi mutuwa zai samu aljanna. Manzon Allah ya ce finnar, yana cikin wuta. Sai kowa ya saura yana ta mamaki. Yaya mutumin ga da ya yi wanga yaki har ya mutu ciki zai kasance kuma cikin mutanen wuta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce mini yana cikin wuta. Yaya an ka yi? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna mini shi ya kashe kansa, ba an kashe shi ba ne. Sai wani sahabi ya fito ya ce na shaida kai annabin Allah ne, domin na gan lokacin da ya doki takobinsa ya ajiye kasa, sai ya doki jikinsa ya dibiya kan takobin, abin ya fita bayansa. Ya ce na gani wannan lokacin. Tunda Allah ya gaya maka, na yarda kai annabin Allah ne. To amma inda wanga abu bai faru ba, ba annabi wurin, wanga mutum bai gani ba, sai wurin sauran duka menene? Ba mutum aljanna ba. Aiwa. Gaibi shi Allah. Gaibi shi Allah. Allah shine yajtabi min rusulihi man yasha. Yake zaba a cikin manzannansa wanda ya ga dama ya nuna mu mai shi wani abin da ke boye. Ubangiji ya ce fa aminu billahi wa rusul. Shi yasa ku duka ku yi imani da Allah da manzannansa. Wa in tu'minu wa tattaqu.
In kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, kuna da lada kuma mai girma. Malam Murad, sannu da zuwa. Ana zuwa da kujera, ka zauna nan. Ubangiji Jalla wa Ala na ce mana, karanta mana wanga na ƙarshe kenan.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله، يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. Allah Jalla wa Ala yana yi wa mu duka kashedi, mu'minai duka baki ɗaya da muke neman arziki, muna tarawa kawai na duniya, ba mu tunanin hakkin Allah a cikin arzikinmu. Da ba mu tunanin hakkin Allah a cikin arziki da muke tarawa, akwai wasu jin daɗin su kawai ne a ce yana da gida 20, yana da motoci 30, yana da garke shanu 200, yana da kaza. She ya manta da hakkin Allah, shi jin daɗin shi kullum a ta kira property da yake da shi. Allah Jalla wa Ala na gaya mana, ya ce, "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum." Wa'anda suke rowa da abin da Allah ne ya ba su na daga fifikon Allah, arzikin da Allah ya ba su, she suna rowa da shi, ba su fitarwa su ba na Allah. Ka su tsammani kamar tara arzikin nan da rowan nan huwa khairun lahum, kamar yin wannan abin wani alkhairi ne gare su. Kada kara tsammani rashin ba da arziki kan hanyar Allah, kana tarawa don a ce wai ke ne wanda ya fi kowa kuɗi cikin Ghana, ko ke ne wanda ya fi kowa kuɗi West Africa, ko ke ne wanda ya fi kowa kuɗi cikin duniya. Wannan suna ke kake so, saboda shi ana aikin Allah baka bayarwa, kana ta tarawa ne, kana ta tarawa ne, kaka tsammani tarawan nan wani alkhairi ne gare ka. Allah ya ce, "Bal huwa sharrun lahum." In dai kana tarawa baka bayar na Allah, to tarawanka na sharri ne gare ka, cuta ne gare ka. Bari batun ma kiyama, duniya nan, in mutum na tarawa bai bayarwa na Allah, ya cuci kansa. Akwai wani mai kuɗin kauye da ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kauye kuma mutane suka shiga cikin masuwa, har ya kai abin da za a ci ma mutane da yawa ba su da shi. Shi kuwa yana nan na tara kuɗi. Ana nan da masuwa ya dami wani, shi ya ce yana sayar da gidansa cikin kauye. Shi mai tara kuɗin kauyen ga ya samu kuɗi gaba ɗaya, ya sayi gidan mai shi. Mai shi ya karɓi kuɗi, ya bar wannan kauyen nan domin ya je samu wani daki kankani ya yi daga wani wuri, ya samu abin da shi ma zai ci. Ana nan masuwa kuma ya samu wani kuma, shi ma ya nemi wa zai taimaka, ba mai taimako. Da ya gaji ya ce yana sayar da gidansa. Shi wanga mai kuɗi guda guda ya kidaya kuɗi kuma ya sayi wannan gidan. Ana nan ana neman taimako bai bayarwa, mutane suka masu. Na uku kuma ya ce yana sayar da gidansa.
Shi wanga mutum guda guda kuma ya kidaye kuɗi, ya sayi gida na uku. Shi tunanin shi wani alheri yake yin nan. Sai yan kauye duka kowa ya yi wild. Sai magana ya fara shiga kaman wahalan su da suke yi da rashin arzikin su nan, mutumin nan ne ya je wani dabara ya ƙwace arzikin kowa. Ya so wanda ya masu duka ya sayar da gidan shi, shi ya saye. Kaga inda idea ya fara shiga kan mutane ko, wai ya je wani dabara ne, wannan dabaran nan ya kamaci kowa ya talauce. Ya so in mutum na so ya sayar da gidan shi, sai shi ya saye. Ba ku ga kamar mu duka ba mu da shi, amma kullum in ka masu za ka sayar da gidanka, shi ya samu kuɗi ya saye ba? Wai to dabaran da ya je yi kenan. She wanga magana kamar wasa ya zama kamar wuta, yana shiga cikin mutane, yana shiga cikin hankalin mutane. Rana guda sai aka tashi demonstration garin nan. Wai an ji kamar yayi dabaran arziki, kowa ya talauce ya saura shi kadai, ya so a yi ta sayar da gida yana saye, shi aka tashi da arziki. To mutumin da aka ƙone gidajen shi duka kenan. Gidan da yake da shi asali an ƙone, wanda ya saye an ƙone. Yanzu abin da ya tara nan, ya yi ma kanshi amfani ko cuta? Cuta ya yi ma kanshi, domin ya ƙi fitar na Allah ya bayar. Shi yasa kada mutum ka tsammani tara arziki baka fitar na Allah, kana yi ma kanka wani alkhairi. Allah jalla wa ala yake sam, yin wannan nan sharri ne gare su. Kuma Allah jalla wa ala ranar tashin alkiyama zai mai da duk abin da baka fitar ba na hakkin Allah, za a mai da shi babban macijiya. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace, "Man atahu malan falam yu'addi zakata, muthila lahu shuja'un aqra'un lahu zabibatani yutawwaquhu yawm al-qiyamah ya'khudh bilahzamatayhi, yani bishidqayhi, yaqul: ana maluk, ana kanzuk." In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai wanda Allah ya bashi kuɗi, sai bai fidda zakka a cikin wannan kuɗi yana bayarwa. Wai to rashin fidda zakkan, sai Allah ya sa wannan abin ya zama babban macijiya, shuja'un aqra, babban macijiya wanda a cikin kanta ba fata saboda ta kosa. Rashin bayar wannan kuɗin nan da baka cirewa ka ba na Allah nan, sai Allah ya maida wannan kuɗin nan babban macijiya, kosassen macijiyan da fatan kanta ma ya fita. Lahu zabibatani, wannan macijin ta kosa har ma wurin idonta, banda idon nan kuma tana da dot dot guda biyu kuma sama. Kamar yadda wadansu karnuka bakake, ka gan shi ga idon shi yana da wadansu dot kuma kamar wani sabon ido kuma daga sama. To akwai wasu macizai in suka kosa sosai, sai irin wannan abin kuma ya fito musu. Wato irin wannan macijiya za a fito da shi ranar tashin alkiyama. Yutawwaquhu yawmal qiyama. Wannan macijiyan nan za a doki a lauye da wanga mutum ranar tashin alkiyama. Ya'khudhuhu, yani bilahzimatayhi. Wai wannan macijiyan nan ta daure daga wurin kudu kujinsa guda biyu. Tun daga wurin kumatu da wuya, macijiyan nan za ta daura, ta lauye daga wurin. Yaqul, she macijin nan na ce masa, "Ana maluk, ni ne kudinka da kake ba iya ka bayar na hanyar Allah ba, ni kenan na zama wanga abu. Ana kanzuk, ni ne taskan da ka tara na arziki da baka fitar wannan, shi yasa Allah ya yi ni haka, zo yi maka azaba." To Allah ya kiyaye. Shi Allah ke ce, "Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama." Za a lauye su da abin da suka yi rowan nan, an mai da shi maciji, a lauye su da shi ranar tashin alkiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard. Allah ya ce gadon sama da ƙasa duka nashi ne. In ka tara, ka tara, ƙarshe ka mutu. Ƙarshe komin sama da ƙasa ka tara ciki, Allah wai nashi ne. Ka wuce ka bari. Shi yasa ka tun fidda na Allah ka bayar. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah kuwa shine wanda ke da labarin duk abin da kuke aikatawa. Nan ne za mu saya da karatunmu na wanga shekara. Muna roƙon Allah Ubangiji Jalla wa Ala ya kai mu sabon shekara lafiya. Yanda muka ga wanga Ramadan har yake yau muna tashin wanga tafsiri, muna roƙon Allah, Allah ya sa mu ga sabon Ramadan kuma lafiya.
Kuma har wa yau muna addu'a Ubangiji Jalla wa Ala ya sa watan Ramadan ga da muka shiga cikin za mu fita an yanta mu duka gabarin shiga wuta. Allah ya sa mu duka sunanmu ya shiga a cikin, yani, aljanna. Ubangiji Jalla wa Ala muke roka ya sa wanga zama ya yi muna shaida ranar tashi alkiyama. Jama'a, ba da bata lokaci ba, muna tare da manya-manyan baki daga nan. Muka duba mun ga manyan sarakanmu na nan ga da jagoranci sarkin zango duka baki ɗaya, Sarki Ali Dagadu, Allah ya kiyaye shi. Sauran sarakai duka, Allah Jalla wa Ala ya kiyaye ku. Har wa yau mun ga a cikin, yani, malummanmu kuma muna tare da manya-manyan malummanmu a nan. Ga malaminmu Sheikh Tahir Salah Salah yana tare da mu, a takbir. Ga babban malaminmu Sheikh Salah Abubakar Lari yana tare da mu, a takbir. Ga babban malaminmu a Sheikh Armiya Jibril Salimuddin, Allah ya kiyaye shi. Ga babban malaminmu a Sheikh Dr. Hassan Abdulrahim, wanda yana tare da mu cikin wanga masallaci kuma lecturer ne daga University of Ghana, yana tare da mu, a takbir. Ga babban malaminmu kuma amini na, kowane shekara in zan yi tafsiri ka gan shi, domin ni da shi tagwaye ne, amma ya fi ni tsawo, tagwaye ne ba su kama da juna ba nan. Haka muke. Shi ne kuma babban limamu na anguwan CP na kasuwa duka baki ɗaya, a Sheikh Muhammad Tasi Bawa, a takbir. Malumman suna da yawa, ga babban malaminmu Malam Murad, ya fito tun bayan duniya a Abokobi. Ko dai kusa ne. A takbir. Wallahi malumman suna da yawa. Ga Malam Ibrahim, ga Malam Abdul Samad, Ghana Nigeria kenan, yana tare da mu. Allah Jalla wa Ala ya kiyaye mu duka baki ɗaya. Muna da manya-manyan 'yan siyasa mu kuma nan. Muna tare da wanda ke tsaye independent, shi ne Honorable Zakariya, yana tare da mu nan, a takbir. Muna tare da former MP mu, kuma former minister, kuma ba mu faɗi mu yi shakka. MPs da muka samu cikin zango, yani Madina constituency, so far, wanda ya yi aiki cikin 4 years ya fi kowa shine Honorable Boniface. Ba muna shakka wannan ba ne, muna faɗi ba ne, haka ne. Within 4 years, within 4 years, aikin da ya yi within 4 years, wani bai yi ba tukunna. Shine Honorable Boniface. Yau yana tare da mu, Allah ya kiyaye shi. Ko da yake yanzu nan ya zama butterfly. Siyasa ke nawa? Siyasa game ne da na ban dariya. Yau dai Honorable Boniface butterfly ne. Allah ya kiyaye ka. Muna tare da wanda kuma shi ne parliamentary candidate na Madina constituency na NPP, shi ne Honorable Joseph Lamptey, wanda aka san sunansa Okumkom, Robert Lamptey, gashi yana tare da mu. Inda ya zo ana ba shi kujera duka ya kiya sam, shi ya zauna kasa ne. Honorable, wotena ase a na wayɛ atahiyatu lillahi. Woyɛ sallah na wano no o. Aha. Allah ya taimaka. Wanda kuma ke riƙe da mu, MP mu, wanda kowane magana muke da shi yanzu haka, shi za mu gaya ma, ya je ya gaya ma hukuma. Kuma shi ne candidate na NDC na Madina constituency, Honorable Francis Xavier Sosu, yana tare da mu, gashi nan nan. Sa'an nan akwai manya-manyan parties suna tare da mu. Nasara coordinator mu, Honorable Rashid yana tare da mu, gashi nan nan. Sa'an nan chairmanin NDC, Honorable Faila, shi ma yana tare da mu, a takbir. A cikin ba mu iya mu kira sunan kowa, shi yasa manyan ku yi muna hankuri in ba mu iya mu kira sunan wani ba. Amma a cikin waɗanda muke fariya da su cikin yaranmu na nan, ita ma tana tare da mu, Dr. Nasiba Tahir, ga ta nan tare da mu, a takbir. Jiya Juma'a an bude wani babban secondary school daga Sasabi, ita ne wanda take da wannan secondary school nan. In Allah ya sa za a soma program daga wurin, boarding ne da komai gaba daya. Allah jalla wa ala ya taimaka. Sa'an nan muna da indefatigable assemblyman, forward ever, backwards never, Honorable Ibrahim Sisi. Yana tare da mu. Abin da ke da dadi yanzu, ni jin dadi na shi ne yanzu haka Zongo muna da assemblyman biyu, duka na Zongo ne. Ba guda ba, biyu suna cikin assembly. Honorable Rashid, assemblyman da gwamnati ya appoint shi, yana cikin assembly. Honorable Sise, assemblyman da mu ma muka zabe shi zai kara kan wanda gwamnati ya appoint. Mun samu nawa? Biyu. Jama'a, alherin mu kenan. Abin da ya faru nan alherin mu kenan. Yanzu wani abu zai zo na Zango, sai ku biyu duka ku yi baki guda, ku fight for our community. Dadin shi kenan. Wani alheri zai zo, ku yi baki guda, kar ku duba party party o. Allah, kar ku duba wannan. Amfanin community muke nema. Kar ku nemi party party. In yake batun presidential ku yi wannan, batun parliamentary, amma batun community mu dai mu guda ne. Abin da ya zo daga assembly duka, kai ka rika nan kana jan za ka kawo nan, Sise ya rika ta nan yana jan zai kawo nan, mu samu abin ya zo. Allah ya taimake ku. Shi yasa jama'a ba mu bata lokaci. Mun nemi sarakanmu suna da yawa nan, Allah ya kiyaye su. Ga uban sarki na Cambawa, shine babanmu Alhaji Zurak, yana tare da mu, a takbir. Ga kuma uban sarki na Kusuntawa baki daya, Alhaji International, yana tare da mu, a takbir. Ga kuma Galadima na sarkin Cambawa duka yana tare da mu, Galadima, sannu da zuwa, a takbir. Ga kuma galadimanmu na sarkin Dandawa duka baki daya, Alhaji Yaya, yana tare da mu, a takbir. Ga kuma baban sarkinmu na Wala, don babanmu Baba Sa'idu, shi yana saye ma Wala, yana saye ma Sisala, yana saye ma sauran duka baki daya. Shi sarki ne all in all, a takbir. Sa'an nan kuma ga alkali na sarkin Kwatakwalawa baki daya, shine babanmu Alhaji Abdullahi, yana tare da mu, a takbir. Ga kuma babanmu Alhaji Husaini, shi ma yana zaune wurin tare da su, Allah ya kiyaye shi, a takbir. Jama'a, ba mu iya mu kira kowa, manyan mun ga duka, Allah ya kiyaye ku. Ga babban babanmu, shine babanmu na masallaci duka baki daya, kuma babana special, shine babanmu Alhaji Muhammad Nuruddin, ga shi zaune, Allah jalla wa ala ya kiyaye shi. Ga kusa da shi kuma babanmu Chief Ladan kenan. Yanzu tsofaffin ladanai duka shine champion. Sun yi hidima ma Allah kuma na cikin hidiman. Malam Musa, Allah jalla wa ala ya kiyaye shi. Babanninmu da ke gida da ba iya an fito ba, babanmu Malam Musa, Allah jalla wa ala kara kiyaye shi. Iyayenmu mata da suke gida, Allah jalla wa ala muke roka Allah ya kiyaye su. Wanda kuma an fito, muna rokan Allah, Allah jalla wa ala ya sa da mu da su mu raka juna nesa. Jama'a, mun ba a cikin malumanmu guda ya yi magana, mu ba cikin 'yan siyasa guda ya yi magana.
Sa'annan mu cika da addu'a. A cikin malumma, babban malaminmu a Sheikh Armiya Jibril Salimuddin, mun bashi ya yi muna magana wani minti kaɗan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kai. Allahu Akbar. Jama'a, ku kabbara ma Allah. Allahu Akbar. Jama'a, ku kabbara ma Allah na ƙarshe kuma muryar ya tashi biya. Ku ce Allahu Akbar. Allah, bayan mun gode maka. Ke ke yi abin da ka ga dama, lokacin da ka ga dama, kuma yadda ka ga dama, cikin mutane kuma da ka ga dama. Wallahi ban iya bayyana farin cikin da na samu yau da ganin irin waɗannan fuskoki na mutanen aljanna insha Allah. Wallahi.
Tafsiri ya tashi.
Jama'a, wallahi Allah na son mu duka.
Shi ba 3000 kuma 30 canopies
Amma sauran yadda kai za ka miƙa da kanka. Mun zauna irin haka ga duk shekara ya dawo ko ya kewayo, sai ce an ba mutane kowa minti ɗaya, waɗanda ke da su kuka zauna irin wannan wata mai girma mai daraja wurin tafsiri ne ko kun gamu gida ne ko wani wuri ne, ka kira mutum biyar kawai cikin minti ɗaya. Wallahi ka ga gaskiya mutane Allah ya ɗauke su ya bar me yasa ya bar
Ba wani abubuwan Boniface mu serious yi magana.
Allah ya baka more
Shi da magana. Na tuman zan Shi dai tambaye shi.
Wallahi. Allah ya baka more chance wanda ya zama na wasu ka girme su, wasu sun girme ka, amma yau ba su da sai kai kana. Wanga baiwa ne daga Ubangiji. Mun gode ma Allah kuma muna gode mishi. Kuma ya Allah, yadda ka bar mu muka samu wanga shekara har muka zauna muka ji Qur'ani, muka yi azumi, muka ji tafsiri, muka zauna da mutane, muka yi qiyamul layl. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, inda muka yi kuskure, kamar yadda ka ce ka yi ɗauki cikin kwana 10 na tsakiya ka yafe mutane, Allah ka sa muna cikin wanda ka yafe. Kwana 10 ƙarshe, Allah cikin baiwar ka ka ce kai, kaga yafe wannan ma yana da yanzu da ka yi alkawari wanga zai shiga wuta, shi yasa a koma da shi aljanna, da wanga zai shiga wuta, a koma da shi aljanna. Waɗanda za ka sa aljanna, Allah ka sa muna nan tare da su. Sheikh Salman, wallahi ka riƙa wa ɗan uwana da kai da mutane maluman da ka ƙirga. Wallahi ka riƙa ma ɗan uwana Malam Yunus baya. Allah ya tafi Malam Yunus. Allah ya ba shi. Allah ya ba shi aljanna da rahmansa. Jama'a, wallahi Allah ke hada wanda ya ga dama. Ku bi juna, ku tashi abota na da har da muke magana. Mu mutum ne guda biyar, ga ni, ga Malam Tahir, ga Sheikh Sala Abubakar Lari, ga Sheikh Muhammad, Sheikh Zakariya Nawawi, ga Malam Yunus. Da muka tashi, wallahi ba abin da muke so kamar karatu har kwanan gobe. Sai Allah ya ɗauki wasu guda biyu ciki, sai bar mu uku. But who is next? Ya yi ni, ya yi cikin ɗaya. Kuma muka ja na karatu ko ina sai mun je wuri. Sheikh Shafi ya zo, mun bi shi, mun je mun yi karatu. Wanda ya fara zuwa gabanin Sheikh Shu'aib shi ne Sheikh Umar, mun bi shi mun je mun yi karatu. Har wa yau ga mu nan muna bi, muna nan. Ba wai kamar Allah ya fi so mu da kowa ne ko da sauran ne ya bar mu ya ɗauki rayukan sauran ba. Amma Ubangiji mu Allah madaukakin sarki Muna roƙonka da rahamarka, da jin kanka, da tausayinka, da muka taru haka, ya Allah, wanda aikin shi bai je daidai ba, Allah ka sa aikin shi ya je daidai. Kiyama mu gamu mu tuna da irin wannan rana, muna shiga za mu aljanna, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaban mu, da Abubakar, da Umar, da Usman, da Ali, suna na Aisha, da sauran sahabai, ga mu nan za mu aljanna, Allah kai mu na. Jama'a, lokaci bai da yawa. Ban so mu shiga cikin taliki da malam yayi cikin wannan tafsiri, amma mu yi ƙoƙari aikin da muke yi, ayyukan da muke yi na karantarwa ne, na wa'azi ne, balle mu maluma, na wa'azi ne, na hutubar juma'a ne, na sadakoki ne masu arziki, na soyayya ne, ko wani sarauta ne, ku bar mu yi shi saboda Allah. In shaidan ya riga ya sa wani abu kadan cikin harkar, wallahi ba farko har ƙarshe ya je banza. Allah ya kiyaye. Yasa na takaita nan. Sheikh Salman, Ubangiji mu Allah sa ku fi mu, ku fi mu, ku fi mu. Domin in ba ku fi mu ba kuna baya, abin bai yi. Yadda zamani ke change, haka ya kamata komai kuma na ciki. Yasa almajiran da ke nan, Allah ya muku albarka. Sarakunan mu da suka riga mu, da suke riƙe da mu har wa yau. Ko babanmu Alhaji Dagadu, da baba ya gwada mana soyayya, kar mu shiga wurin kuma. Sa'annan ga sarakunan da ke nan, sa'annan abokanan zama, Ubangiji mu Allah, Allah, aljanna muke nema, Allah ka ba mu aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.
At-takbir. Jama'a, politicians, in suka gamu ko ina, yana da kyau a ji bakinsu, ko sallama za su tashi su ce "Salamu alaikum" ma kawai yana da kyau. Saboda haka, mun ba politicians mu 2 2 minutes, 2 2 minutes su yi magana. Kuma mun soma da independent candidate. Cikin 2 minutes, ka yi muna magana. Honorable Zach kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban sarkin mu, Sarki Ali Dagadu, da sauran sarakai, malamai, former MP, Sheikh Salman, da Honorable Member of Parliament in Madina, da Honorable Parliamentary Candidate NPP. Ina gaida ku duka. To, shekarar mu ga shekarar siyasa kenan. Tun ba ji busa ko ina ma ba, mun tun buga ƙofar kanmu, mun soma. Nawa very simple one ne. Tsakanin two major parties na, ni independent, kuma ina da followership sosai. Kullum ina ma followership na magana, tone down tempo, ya so ya zama very peaceful contest. Haka kuma zan gaya ma sauran contenders, a yi hankuri wurin magana mu, wurin action mu, mu tone down the tempo. Domin mu duka muna neman alherin Madina ne. Mu duka mun zo ne mu express ideas, contest of ideas ne, ya so jama'a a duba wa ke da idea kirki, ya so a vote da shi. Ko kuwa wa yanzu haka Honorable Xavier Sosu ke kai, a compare aikin shi da waɗanda suka zo before. Ya so ku duba kan da yake ciki na wannan muke so, shi ne ya dace shi a bashi. In bai dace ba, a fita shi da sauri. A yi nan ina da ideas na
2 minutes.
Welfare, accessibility, youth empowerment. Allah kiyaye ma kowa. Aikin Ramadan da muka yi, Allah ba mu ladan.
Amin.
Allah kiyaye.
Amin. Mun gode. Mun gode ƙwarai, Honorable Zach. To, jama'a, wanda kuma zai muna magana yanzu, obi a ɔne no ɛbɛkasa seesei yi ɛyɛ Honorable Robert Lamptey, AKA Okumkong.
NPP parliamentary candidate kenan. Before ya yi magana, akwai abubuwan da ya tun zo ya bani labarin su. Amma zan announce wannan nan, Honorable, kaka zo ka sake naka wo, wanda ka faɗi nan sai ka yi. Kai kuma kaka sake, wanda ka faɗi nan sai ka yi. Aha, kar ku zo ku ce saboda Okunkom ya faɗi nan kun sake, ba mu yarda ko wani ya sake nashi. Honorable Okunkom ya ce zuwan shi ga kawai ya ba tafsirin ga 2000 Ghana cedis. Sa'an nan kuma canopy da muke yi da shi inji, kan canopy nan kuma ya ba da 3000 Ghana cedis. 5000 kenan. Shi yasa ya kawo gaba daya. Ko to shi kenan. To, ka rika da kyau. Na. Jama'a ku yi hankuri mu ji maganar shi cikin wani minti 2.
Atakbir.
Allahu Akbar.
Atakbir.
Allahu Akbar.
Atakbir.
Wasu ka taimako batun air condition nan kuma nan kuma.
Dagadu Malam Sani.
Matan Malam Kiti. Matan Malam Kiti.
Boniface.
Ita ce Mahama.
Me ankasa me mentor kɛseɛ papaapa. Our Member of Parliament, Honorable Xavier Sosu, my colleague, contender, Zach, mpanimfoɔ a wɔahyia mu ha, yɛde nkyea kɛseɛ ɛna ɛfiri yɛn mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo hɔ ɛde brɛ mo. Ɛne n'abadiakyire, Yɛwura Mahamudu Bawumia. Ɛnnɛ dwumadie a ɛrekɔ so wɔ ha yi ɛyɛ adeɛ a ɛsom bo papaapa. It is my prayer that Allah grant us life, wisdom, And strength to replicate this many, many years to come.
Amin. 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 Amin.
Just as my brother said, it's a contest of ideas. A platform will be presented to us. We are going to share with you what we have. Our Member of Parliament is here. Sɛ wayɛ adwuma papaapa. Yɛde ba abɛtoto neɛ me ankasa me mentor, Honorable Boniface Abubakar, ɛyɛɛ wɔ ha. Na yɛahwɛ sɛ adwuma no wayɛ bi anaasɛ ɔnyɛɛ bi. Menyɛ ntɔkwa. Yɛbɛsrɛ sɛ ɔne n'akyitaafoɔ no nkasa. Esiane sɛ yɛstart dwumadie yi, ne billboards a ɛsisi hɔ nyinaa, wɔn astart tete, ne posters nyinaa wɔn tete. Yɛnkɔko ntɔkwa. Yɛde asomdwoe ɛna ɛrekɔ akansie. Na yɛwie a, Onyame bɛhyɛ ne ho animuonyam na wayi ɔkandifoɔ ama no abɛboa Madinafoɔ nyinaa. Meda mo nyinaa mo ase.
Mun gode, Honorable Robert Lamptey. Honorable, mun gode. Ali Jawati. Aha, masha Allah. Yanzu za mu koma kan MP mu wanda ke rike da mu Madina constituency. Shine Honorable Francis Xavier Sosu, shine MP mu na Madina constituency. Shi ke rike da bakin mu yanzu daga parliament yake magana da bakin mu. Shi yasa shi ma zai magana mu ji.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jama'a, mun gode kwarai, we are so grateful. Yɛda ase paa sɛ wama yɛn saa akwanya wei sɛ yɛnyɛ small contribution. Nea medi kan aka ne sɛ, as a sitting member of parliament, anytime I meet constituents like this, it's a time for accountability. In the next 1 minute, I will try and brief that accountability. Particularly sɛ ɛba no Islamic community ne the projects that are begun as far as the Islamic community is concerned. Adeɛ baako a mehu ne sɛ within the Islamic community no, we have a number of makarantas and we have a number of children who at the very formative ages no, do not get the necessary quality care that they need.
Ɛno nti na I brought what we call the Islam Project. Through the Islam Project, we began what we call the Makaranta Harmonization Project. A yɛde harmonize all the makarantas around so we can provide a common curriculum across the constituency, so that our children
Alhaji Kasata, family sun kawo taimako a sa cikin
we can do Quranic recital competitions, and the overall best students are given opportunity for them to either get scholarship to move forward. That is what I call the human capital development. By the special grace of Almighty Allah, we know that the NDC as a political party has been the party that has led the way in development of Islam in Ghana. So when you look at Islamic Education Unit, you look at Islamic holidays and everyone that you can see, it is the NDC that has played a very, very key role. So I am here, Imam, on behalf of His Excellency John Dramani Mahama, to assure and reassure the Islamic community that when the NDC come back to power, inshallah, when His Excellency John Dramani Mahama become the next president of the Republic of Ghana, the Islamic holiday extension that the Islamic community has always advocated for, inshallah, the NDC will extend the Islamic holiday. Sheikh, I want to say a very big thank you for your fatherly love. Indeed, when we read the holy words of the Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, we understand that the last days of Ramadan, the last 5 days, the last week of Ramadan, is the time that Almighty Allah forgive all of us. So it is my respectful prayer that in this last 10 days of Ramadan, if I have offended any of us here, look into your heart and forgive me. As a leader, I can't know everything and I can't do everything. And if we have sinned against each other, we pray that Almighty Allah will have mercy on all of us, so that Almighty Allah will take us through. Because mun san kamar sarauta na hannun Allah. Wallahi Allah bai baka ba, baka iya ka doki. Shi yasa muna roƙo Allah kamar Allah ya ba mu sarauta ya sashe Ghana so that Ghana will change and become a good place. Before I end, I want to use the opportunity to introduce the new CEO of the Islam Project that we have established in Medina. And by the hand of this CEO who has done a lot of work already, we believe that Islamic education will be lifted. And that new CEO is Doctor Nasiba, who is right here with us. Doctor Nasiba, over to you. Imam Doctor Nasiba.
Thank you very much.
Wa alaikum salam. Ni ma na gode da opportunity da suka bani. Don kowane lokaci suna gan muna yawo muna jihadi game da lamarin ilimi. Sai suke ga kamar in dai mun komo gida mun taimaka musu, ba mu kaɗai ba, akwai sauran kuma da ke yawo suna jihadi kan lamarin ilimi. Mu duka tun da dai muna cikin zango, mu ma mu buɗe ido, mu duba gida domin lamarin ilimin yara da mata kuma ya ci gaba. Sai sa na gode musu da acknowledgement da suka bani. Ina fata da sauran waɗanda kuma suke cikin wannan aiki, mu duka mun taimaka ya so haske ya zo cikin zango. Zango mu ne fuskan zango duka. Sai sa mun yi shi da kyau, sauran zango kuma sun doki wannan mataki, sai haske ya wasan koyi.
Sheikh, on behalf of my office, I want to also inform you through the Holy Office that my office this year has taken canopies for all its centers across the constituency. So as we speak now, all the canopy required by your mosque for this Eid have been provided, and they are all outside. When we close, we hand all over to you for the Eid. This is a small envelope for prayers today.
Mun gode da Honorable Francis Shehu Susu, MP mu kenan. Jama'a, ku yi hankuri, sauran kadan mu kare, a yi hankuri. Yanzu, to, ku yi hankuri. Honorable Zach, independent candidate, shi ne ce akwai abin da zai bamu. Shi yasa muna so mu ji, don bayarwa na ba mu wasa o.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bayan Honorable Boniface Abubakar Siddiq, ba taɓa samun canopies ba kuma tun da ya wuce. Sai last year da ni ma na offer canopies. Na kawo kadan nan na kai wasu kuma Madina Center. Sai shekarar ga zan ba da canopies 150. An book su already. Bari in take this opportunity kada distribution na Madina Central Mosque, an samu 50 wuri nan. AstroTurf an kai 30, an kawo 20 nan. Oyarifa ba su taba mount canopies ya fi 10 ba, shekaran ga an ba su 20. Danfa ba su taba mount marquees ba, shekaran ga an ba su marquees 20. An ba wurin ilimi canopies marquees 10 across duka dai 150. Don a ci gaba da addinin Musulunci domin na daraja.
Jama'a, yanzu manyan siyasanmu wanda zai cika magana ta fuskansu shine Honorable Boniface. Domin
A hadaran Shehu babban limaminmu, a hadaran maluman magadan Annabi, sarakai masu kasa, 'yan uwa musulmi, muna sallama zuwa gare ku, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gurguje, maganar da zan yi ne cikin nasihar da malamin ya bamu. Azumi ga waɗansu na imani da yawa nan suna bakin ciki don azumi na karewa. Da wanda ya san amfanin azumi, yau ni da kai na bakin ciki. Amma abu ɗaya ne cikin maganar malamin mu Shehu Musulman da ya faɗi, mu yi gaskiya, mu yi adalci. In cikin rayuwarka duka in ba gaskiya ba adalci, ke da wahala kenan. Ai wani ya je filin yaki, rashin gaskiya, rashin adalci, ya yi kare, ya shiga wuta. Saboda shi ni dai ban da wurin fariya baya ga Madina Salaga she Zongo. Ban da wurin fariya, siyasa na duka da na tashi duka ni batun Zongo ya dame ni, ba batun siyasa ya dame ni ba. Duk waɗanda suka san na aiki da su tun Ministry of Finance har na zo na zama dan siyasa, ni batun Zongo ya dame ni. An cuce mu ya daɗe, saboda shi waɗansu mu mun zama kaman makiya ne, saboda mun bayyana kowa ya yi ya gan gaskiya. Saboda shi ni ba na zo in yi batun siyasa ba ne. Kowa ya zo yi maganar sau, ni ba ina son zama MP kuma ba ne. Saboda a yi kwaikwayo ko a fi ni. Duk dan adam da ya haifi da bai roki ɗansa ya fi shi ba, to tur. In ka haifi da, ɗanka ya tashi ya yi abin da ka yi, kana cikin gidan jiya. Amma ka haifi da, ɗanka ya tashi ya fi ka, ya wuce ka, aka ji sunan shi, to ko yau ka mutu ka gode ma Allah. Saboda shi wannan kishin ruwan da muka yi, Allah sa mu ci albarkansa. Allah sa mu ci albarkansa. Kasan Ghana, Allah ba mu zaman lafiya. Kasan Ghana, Allah ba mu zaman lafiya. Muna so mu kawo siyasan da kowa zai ce alhamdulillah. So shi ka duba ma na sa ruwan kwai. Ka san ma'anar ruwan kwai ai? Koya wanda nike biyo saboda ku da kanku san ni ba ni NPP kuma. An kore ni. Ba ni. A ba ku da bari ba.
Shi siyasa mu saboda kasan Ghana ta san amfani mu. Inda ka je duka mu ba mu zuwa sata. Gaskiya muke so mu yi. Saboda yan bayan su yi koyo-koyo da gaskiya, kasan Ghana ta ci gaba. Saboda irin arzikin da cikin kasan Ghana, yan uwa, ba mu sani ba. Duba ma ruwan da ke shiga to cikin rafin Volta yake shiga cikin teku, rana daya ya ba mu ruwa shekara. Kuma ba wai yanke nake yi ba, da ni ne Minister of Water Resources, Works and Housing. Ministries uku ne karkashin Kufuor ne. Magana nake faɗi, documents na Ministry of Works and Housing. Ba wannan wani kariya ba ne. Muna takaici, to Allah fi da ni da ku takaici. Saboda shi magana da muke yi ba don wasa ba ne. Yan siyasa su yi, ku ke da mudu, ku yi awo. Ni ban son MP, president nake so. Batun Allah ya dame ni, ba batun MP ba. Amma za ka aika MP, ka nemi MP da zai ma gaskiya, yi adalci. Assalamu alaikum.
Mun gode kwarai. Jama'a, yanzu zancenmu na karshe, kamin wannan zancen ya zo, muna son mu da muke nan duka, kowa ya fidda wani abu ya ba Allah. Gabanin magana na karshe ya zo, wanda ke nan duka ya fidda wani abu ya ba Allah. Kowa da kowa ya fidda abin da Allah ya sauwaka masa. Muna so mu karbi kuma a cikin minti 2, kowa ya ba Allah wani abu. Jama'a, a karbi fi sabilillah, da yan wajen duka a karbi wurin kowa. Ku yi hankuri a karbo shi da sauri. Kuma ku yi kokari ku sa mai fadi jajayen nan.
Haka, mu mun sa, kuma za mu gaida babban.
Mai fadi jajayen ku bari yayi yawa. One.
Malam, a yi ma iyayena addu'a, Allah ya ji kansu. Mahaifiyan duka, musu addu'a.
Muna son mai fadi mu. To, jama'a, za mu ji maganarmu na ƙarshe, kuma in sarki ya yi magana, magana ya kare. Shi yasa yanzu za mu je wurin sarkin zango, Sarki Ali Dada Dagalu. Shi zai muna magana na ƙarshe, shi mu yi addu'a gaba ɗaya mu tashi. Na, a takbir, a takbir. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, mu gode ma Allah, mun ga kanmu cikin wanga ƙarshen tafsiri na Sheikh. Allah ya karba muna.
Amin.
Allah biya mana bukata.
Amin.
Ina ga last year mun zauna nan muka yi tashe, muka yi addu'a, Allah ya gwada muna sabon shekara. Kuma gashi Allah ya gwada muna. Waɗanda Allah bai nuna musu ba sun je gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta.
Amin.
Allah kuma ya sa tashe da aka yi tun farko har zuwa yau ƙarshe, abin da muka ji wurin malumanmu, Allah ya sa mu ci kuma mu yi aiki da shi. Kuma ladan da ke ciki, Allah ya sa ya ba mu. Waɗanda suka zo da waɗanda ba su sun zo ba, Allah ya sa ladan ya shafi su duka. Zangon Madina, Allah ya je mu lafiya. Shekaran ga muna cikin election year. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Zaben da za a yi, Allah sa a yi shi lafiya, a kare lafiya. Allah ya zabe muna mafi alheri. Wanda zai zo ya faɗe mu, wanda zai zo ya tanye mu, to Allah ya ba shi nasara. Wanda zai zo cuce mu, mu ce a da mun sani, to fa Allah ya zabe muna mai shi. Kuma yau samaruna, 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 Allah hada hankulan mu. Allah hada hankulan samaruna. Don ka duba cikin maganar Robert Lamptey, wai posters shi da ya aka sa
An cucire wasu. To kaga wanga halayya ba halayya da ke kawo kwanciyar hankali ba ne. Ya hankuri, waɗanda ke wannan ababai a duba a daina. Peaceful election muke so, ba mu so abin da zai kawo muna tashin hankali da abin da zai kawo muna mu rarrabu. Mu duka mutane guda ne. Muna fight, muna fight ga muna fight ma constituency mu ne. To yau in ba kwanciyar hankali constituency mu, muna gaba da juna, ba mu son juna, ina da mu ga haske? Shi yasa jama'a mu so juna, mu so juna, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Sarakanmu da malumanmu da manyanmu duka Allah hada hankulanmu. Allah ya sa mu ga sabon shekara lafiya. Allah ya ba mu arziki mai yawa, mai yawa, mai yawa. Kowa da ke nan ga bukatunmu duka na alheri Allah ya biya muna. Duk abin da muke tsoro muke gudun sa Allah ya kiyaye mu. Allah ya kai mu sabon shekara lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. To jama'a, za mu cika da addu'a. Mu duka mu shiga cikin yanayi na addu'a. Allah ya karba mana. Akwai surukinmu wanda yana nan daga ƙasan waje, mijin kanwanmu Wakila, ya kawo addu'a, ya ce special addu'arsa a yi ma Malam Yunus. Allah ya sa ya huta. Allah ya jinkan lahiransa. Sa'an nan ya nemi addu'a kuma ma uwansa wanda ta je lahira, Allah ya sa ta huta. Babanmu Alhaji Yahaya shi ma ya kawo mana addu'a, ya kuma kawo taimako a sa cikin kudin masallaci. Muna roƙon Allah, Allah jalla wa ala ya karba masa. Iyayensa da suka je lahira, Allah jalla wa ala ya jin kansu, Allah ya sa lada ya je zuwa gare su. Sa'an nan akwai dan uwa, dan marigayi WO wanda ke bayan Umar bin Khattab, dansa Muhammad, shi ma ya kawo addu'a da sadaka, ya ce a sa cikin aikin masallaci da niyya cewa lada ke zuwa ga ubansu da uwansu da wanda suka je lahira duka cikin dangi, Allah ya sa sun huta. Shi kuma da kanninsa, Allah jalla wa ala ya kiyaye su. Sa'an nan har wa yau babanmu Alhaji Saniya ga shi zaune, ya zo muna da sadaka, ya ce a yi addu'a Malam Yunus Allah ya sa ya huta. Kuma yana addu'a mai dakinsa ta je lahira, Allah ya sa ta huta. Kaninsa ya je lahira, Allah ya sa ya huta. Waɗanda kuma dangin duka suka je lahira, Allah ya sa sun huta. Sa'an nan shi babanmu Alhaji Saniya da dangin, sauran dangin duka waɗanda ba lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ya tada kafadansu. Har wa yau akwai kanina na gidan Sarkin Kwatakwana, wannan Habib, ya aiko da sadaka, ya ce a yi addu'a rafaninsa sarki, Allah ya tada kafada. Sarkinmu Wuro Salifu Haruna, Allah ya tada kafadansa, Allah ya kara mishi lafiya. Sa'an nan yaran duka, Allah jalla wa ala ya kara albarka. Wanda suke gida, wanda suke waje, muna roƙon Allah, Allah ya sa albarka cikin zamansu. Sa'an nan babanni da suka je lahira, su Alhaji Nasiru da sauran, Allah ya sa su huta. Akwai addu'a daga brother na Muhammada, yana addu'a farko ma uba da uwa da suka je lahira, Allah ya sa su huta. Sannan yana addu'a kuma ma malumanmu tun daga Sheikh Yunus da sauran maluman da suka je lahira duka, Allah ya sa su huta. Yana addu'a kuma a cikin dangi waɗanda suka je lahira, Allah ya sa su huta. Da shi kuma da iyalinsa, Allah ya aje su lafiya. Har wa yau Alhaji Kasajan, mutanensa sun kawo addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya biya musu bukatunsu. Don abin da suke nema na alkhairi Allah ya yi musu. Sannan babana alkali na Kwatakwalawa shine Alhaji Abdullahi, shi ma ya kawo addu'a, Allah jalla wa ala ya karba. Yace yana addu'a ma sarki, Allah jalla wa ala ya tada kafadansa. Yana addu'a ma mu malumma, Allah ya aje mu lafiya. Yana addu'a ma sauran jama'a duka, Allah ya kiyaye mu. Sa'annan ga babana Alhaji Ibrahim, shi ma ya kawo mana addu'a, Allah jalla wa ala ya karba addu'a. Alhaji International, shi ma ya kawo mana addu'a, Allah jalla wa ala ya karba addu'a. Har wa yau akwai da yawa da suka kawo. Ga dan uwa ya kawo mana addu'a kan Alhaji Saidu Mai Faturo da sauran dangin duka wanda suka je lahira, Allah ya sa su huta, Allah ya jin kansu. Yaran kuma Allah ya sa su rika juna lafiya. Allah jalla wa ala ya gyara bayan Alhaji. Su kuma da suke nan yanzu, Allah ya hada hankulansu, Allah ya sa albarka cikin zamansu.
Addu'a na ce ba, malumanmu duka, Malam Idris, Malam Zakariya, Malam duka.
Babanmu Alhaji Muhammad yana addu'a, ya ce maluma duka Allah ya jin kansu. Malam Zakariya Allah ya sa ya huta, Malam Idris Allah ya sa ya huta, Malam Yunus Allah ya sa ya huta, da sauran duka Allah ya sa sun huta.
Da iyayenmu da suka gina
Ya ce da iyayenmu da suka je da mata da suka je lahira duka Allah ya sa sun huta. Allah jalla wa ala ya jin kansu. Jama'a, addu'o'in suna da yawa, amma muna neman wurin Malam Tasiu, shine wanda zai cika mana addu'a gaba ɗaya. Shi yasa a kai ma Malam Tasiu, shi zai cika mana ƙarshen addu'an, ya so ya kure su mana. Allah ya kai mu sabon shekara. Honorable Sise shi ma ya zo mana da addu'a, ya ce mu yi addu'a kan kasanmu na Zongo Junction, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu samu kasanmu da kwanciyar hankali. Kasa ne na community duka, kowa musulmi ba musulmi, kowa ya ci amfani shi. Allah ya sa mu samu nasara a kai. Allah ya karɓi addu'ar mu. Malam, a cika mana addu'a.
Imam, kafin dai mu fara addu'a, na kawo waɗansu ajiya zan ba imamun gari, shi ne aminina Sheikh Salman. Zan doki sa hannun imamunmu, malaminmu wanda ya karanta da mu, Sheikh Armiyahu Jibril, ya ba maluma na guda biyu da Dr. Hussein. Dr. Hussein aminin Sheikh ne, imamun gari ne. A lokacin da Sheikh na gina masallatai daga kauye-kauye, idan za mu je mu buɗe, wallahi Malam Dr. Hussein ga yana tare da mu. Ko ina za mu, ya zama mutum ne bai tare da hasada cikin zuciyarsa. Ko ina ka ga Malam Hussein yana so mutum ne. Wallahi yaranmu ya yi ya call mu yana tambaya game da mu yaranmu, yaya lafiyarsu, yaya education su yake. To ya bari ko bai yaushe na gan shi ina so batun shi. Ubangijinmu Allah ya kara mai soyayya.
Amin, amin.
Yadda yake so Ubangijinmu Allah ya kara mai haka.
Amin.
Allah ya kara mai daɗin kai.
Amin.
Sannan kuma al'umman wanga kasan na Madina, Ubangijinmu Allah rayuwar ku Allah ya kara albarka.
Amin.
Sannan kuma sarkinmu Alhaji Ali, Sarkin Dagadu, Ubangijinmu Allah rayuwar ku Ubangijinmu Allah ya kara albarka.
Amin.
Zamanin ka Allah ya sa mu ga alkhairai da dama.
Amin.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
آمين.
وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب.
آمين.
Imamai mu guda biyu, Chief Imam, sannan kuma Sheikh Umar, Ubangiji mana rayuwarsu Allah ya kara albarka.
Amin.
Ubangiji mana rayuwarsu Allah ya kara albarka.
Amin.
Allah ka hada hankulansu.
Amin.
Duk wani munafiki, azzalimi, mahasadan zai shiga tsakanin su, Ubangijinmu Allah ya kare kiyaye.
Amin.
Garin nan namu kuma president mu da vice sa, Ubangijinmu Allah ya kare kiyaye su.
Amin.
Da wayannan da suka zo gaban mu kuma suna neman alfarma wurin Ubangijinmu Allah, Ubangijinmu Allah duk wanda ya zai dace da addinin mu ya ci gaba, Ubangijinmu Allah ka bashi.
Amin.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها.
آمين.
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين.
اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
آمين.
اللهم توفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين.
آمين.
اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
آمين.
ونسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين.
ونعوذ بك من نار جهنم وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين.
إن الله تعالى وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى النبي الكريم. Jama'a.